Bayan shekaru 15, ɗan wasa Welbeck da Henderson za su sake taka leda matsayin 'yan ƙungiya ɗaya. Yau Chelsea ta gabatar da ɗan wasan matsayin sabon ɗan wasanta, inda ya kasance shekaran jiya a gabatar da Welbeck. Bayan watanni 20, ɗan wasa Mykhailo Mudryk ya dawo filin atisaye tare da tawagar ƙungiyarsa. A hukumance, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi wa ɗan wasa Bernardo Silva rijista matsayin ɗan wasa. Chelsea ta tabbatar da komawa ɗan wasa Chalobah zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como. An tabbatar da Mauricio Pochettino shine sabon kocin tawagar ƙasar Amurka. Barcelona da Al Hilal suna ci gaba da tattaunawa domin samun damar ɗaukar ɗan wasa Joao Cancelo. Saboda me zan yi tunanin fuskantar wani ƙalubale? Ya kasance wancan lokacin jagorancin Pep Guardiola ne. A wannan lokacin, ƙarƙashin jagorancin sabon koci, kowa ƙoƙari yake ya ga ya karɓi wajensa, ya nuna ingancinsa, ƙwarin gwiwarsa. Fata na shine ya kasance na bada gudunmawar da ake buƙata, domin muna buga ƙwallo ne wa ƙungiya, ba ga mutum ɗaya ba. Za mu yi duk mai yiwuwa domin mu ga mun taimaka sabon koci, kuma za mu yi duk mai yiwuwa domin mu ga mun ba ƙungiyar gudunmawar da ta kamata. Tambaya aka yi wa ɗan wasa Josko Gvardiol dangane da yana fargabar ya makomar Manchester City za ta kaya bayan tafiyar Guardiola. Dan wasan ya bada amsa kamar haka: "Kalamai na farko ba in ji Gibson." A kakar wasa ta 2010-2011, Welbeck da Henderson sun kasance suna taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland tare matsayin 'yan ƙungiya ɗaya. Bayan shekaru 15, ƙwallon ƙafa kenan, mai samar da haɗaka, mai haɗa 'yan wasa a mabambantan matakai, a mabambantan shekaru, a mabambantan garuruwa, a mabambantan ƙungiyoyi, ta ƙara haɗa ɗan wasa Welbeck da Henderson a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea matsayin wasu 'yan wasa da aka shigo da su ƙungiyar domin taimaka ƙungiyar wajen samun nasarar da ta zama abin kallo, a matsayin 'yan wasan da suka goge, suka ga jiya, suka ga yau, wanda za su iya kawo canji a gasar cin kofin Premier. Yau dai Chelsea ta gabatar da ɗan wasan a hukumance, ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan ya yi ban kwana da Brentford. Watanni 20 Mykhailo Mudryk ya shafe yana fuskantar ƙalubalen dakatarwa da doka wasa. Kotu ta wanke sa, yanzu hukumar FIFA ta ba shi damar ci gaba da dawa ya ci gaba da taka ƙwallo. Zai kasance abin duba a atisayensa na farko tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, cikin farin ciki da jin daɗi da ƙwarin gwiwa cewa zai iya bada gudunmawa. Mai horaswan ya maganta a kansa, Xabi Alonso kenan. Sannan kuma mai horaswan da ya ban kwana da shi lokacin yana Chelsea, wanda yanzu shi ke riƙe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spurs. Yanzu Roberto De Zerbi ya maganta akan ɗan wasan da cewa Mykhailo Mudryk yaro na ne kuma ina son sa, yana da basira, yana da baiwa, yana da ƙoƙari wajen taimaka ƙungiya. Zan so ya taka rawa mai kyau, amma ba against ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ba. Mauricio Pochettino aka tabbata a matsayin sabon kocin tawagar ƙasar Amurka, wanda zai jagoranci ƙungiyar zuwa shekara ta 2030. Hakan na nufin duk wasu manya-manyan gasanni da za a yi, zai kasance shine kocin tawagar ƙasar United States of America. Kun san har idan ƙungiya bata yi wa ɗan wasan ta rijista a ƙarƙashin jagorancin hukumar ƙwallon ƙafar da take ba, to ba zai doka gasar da ta kasance tana ƙarƙashin jagorancin wannan hukuma ba. Hakan na nufin idan Real Madrid bata yi wa Bernardo Silva rijista ba, zai doka La Liga ba, Spanish Super Cup, Copa del Rey da dai sauransu. Amma bayan sun yi masa rijista ƙarƙashin hukumar ƙwallon ƙafa ta La Liga, ƙarƙashin hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain, a hukumance yanzu ɗan wasan zai iya ba Real Madrid gudunmawa a mabambantan wasan da ya kasance suna tafiya ƙarƙashin jagorancin wannan hukuma. Hansi Flick da management na Barcelona sun gamsu da irin gudunmawar da Joao Cancelo ya bada a kakar da ta gabata. Shi yasa yanzu suke so ɗan wasan ya kasance na dindindin, sun siye sa ya zamana a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona maimakon aro. Wanda zuwa wannan lokacin tattaunawa na ci gaba tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, Al Hilal da Barcelona, kamar yadda rahoto ya fito. Ba mamaki zuwa nan da wani lokaci kaɗan za a iya kammala cinikayyar. Akan kuɗi euro miliyan 30 da ƙarin euro miliyan 6 aka kammala cinikayyar ɗan wasa Chalobah. Chelsea ta tabbatar da ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como, kuma an tabbatar da a gobe ɗan wasan zai yi gwajin lafiya matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como. An kammala cinikayya kuma an cimma yarjejeniya ta kai da kai tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como.